Sautin yadda iska ke kaɗawa kenan a sassan birnin Kano. An fara ganin yanayin hazo da kaɗawar iska mai sanyi. Irin wannan yanayi ne ke alamta cewa sanyi na dab da shigowa. Kowanne shiri Kanawa ke yi?
Ni a matsayina na magidanci, lokacin sanyi lokaci ne na hunturun sanyi, gashi iska ta fara kaɗawa. Saboda haka ala ayyi halin ina kan tanadi kayan sanyi kamar su safa, kuma idan zan fita ina sa face mask saboda ƙura, saboda akwai abokaina da suke da cuta ta asma, na ga yadda suke shan wuya idan suka sheƙi iska irin wannan, numfashinsu yana seizing.
Ni shirin da na yi shine in samu ɗan sweaters ɗina da ɗan safa na ɗan ƙafa, kuma safa na ƙafan nan is very very vital because ko ya ka sa shi zaka ɗan ji ɗumi a ƙafarka, da akwai kuma safa na hannu. Yana ɗaya daga cikin preparation na sanyi.
Kusan 'yan kwanakin nan mun ga alamar yanayi ya canja, yanayin sanyi an fara shigar shi. To daman kusan duk lokaci idan ya zo irin wannan, gaskiya ni ma ina amfani da face mask. Yanzu ma yana aljihuna, ya sa ba gan shi ba, kasancewar na ɗan cire ne. Amma gaskiya dai ina ƙoƙari duk wasu abubuwa da zan na kare kaina a lokacin sanyi da ni da yarana.
Sauyin yanayi irin wannan kan zo da wasu larurori ko tayar da waɗanda mutum yake da su, al'amarin da ya sa masana ke shawartar mutane da su yi hattara da kuma kula sosai. Farfesa Muktar Ahmad Gadanya likita ne a sashen kula da lafiyar al'umma a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Ana buƙatar in wannan yanayin ya zo, duka abin da zai shafi haɗari ko rauni mutum ya kiyaye. Kar a aje ruwan zafi a waje ko a inda yaro zai taɓa ko inda babba ma zai ɗauka ba ruwan zafi ba ne ya dilmiya hannun shi. In za a tuƙa mota ko babur, a kiyaye a sa glass, in zai yiwu a sa takunkumi ma na hanci da baki, a kuma tuƙi cikin natsuwa. Sai kuma wanda yake da yiwuwar zai iya asma, ya tabbatar magungunansa suna a hannun shi, ya ga likitan shi, ya karɓi shawarwari. Wanda kuma ba shi da wannan, ya tabbatar cewa an sha ruwa mai wadataccen ruwa, da wadataccen ruwa yana ƙara lafiya. A sha kuma abu mai ɗumi amma ba tafasasshe ba. Sai kuma ya zama cewa an kiyaye an ƙara cin abubuwan da za su inganta lafiyar jiki kamar ganyayyaki da kayan marmari, duka suna inganta lafiya.
Farfesa Gadanya ya ƙara da cewa yara da tsofaffi irin kulawar da ya kamata a ba su ta musamman ce saboda irin yanayinsu.
Saboda akasari illan sanyi da canjin yanayi da ƙuran da hazon da ke bushewar iskan ya fi illa ga yara da dattijai. Su sa kaya mai ɗumi, su sha ruwa akai-akai, su ci abubuwa ganyayyaki da kayan marmarin da zai ƙara inganta lafiyarsu. In za a kai yara makaranta, to a tabbatar sun sa kayan da ya kamata na wannan safiyar. In a mota ne, a tabbatar iska bai musu yawa ba. Sai kuma an ga wani yanayi da ba a gane ba da wuri, a nemi gudunmuwar ma'aikacin lafiya.
Hukumomi, ciki har da hukumar kashe gobara, na ci gaba da shawartar jama'a kan su riƙa yin kaffa-kaffa da wuta yayin da iska mai ƙarfi ke kaɗawa. Sannan masu ababen hawa su riƙa aiki da shawarwarin jami'an kiyaye haɗura.